Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Wannan bawan Allah, na san mutane da yawa za su waye shi, ana kiran shi Ibrahim Azzaman Zaman. Wannan bawan Allah asalin shi musulmi ne, ya koma addinin Christianity. Allah a cikin ikon shi kuma ya sake dawo addinin Musulunci. Bayan ya dawo addinin Musulunci, muka samu muka tura shi makaranta nan santa ta Senator Shehu Buba, Allah Ubangiji ya saka mar da alkhairi, wanda take Jos. Ya je dai dan samu karatun addini daidai gwargwado, yanzu kuma ya dawo kuma zai ɗora daga inda ya tsaya. So yan uwa, kamar yadda kuka sani, yawanci idan mutane suka dawo addinin Musulunci, so akwai abubuwa da suke buƙata na taimako na rayuwa, wanda kuma mu a matsayin mu na musulmai hakkinmu ne mu taimaka wa yannan bayan Allah. Kuma yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Za ga wani pastor, wani evangelist, wani reverend father ma da yake addinin Christianity, yawanci Kiristoci suna ɗan ba da salary ko wani abu ko a ba mutum gida. In ya dawo Musulunci, so aka ƙwace wannan abu, aka raba shi da wannan abubuwan, so ya ga rayuwar shi ta koma wani iri. Suna ɗaya daga cikin abin da ya sa muke ɗan tsayawa bayan Allah nan, ganin an taimaka musu, don wannan zai ƙara taimaka musu ta wurin sake tsayawa a cikin wannan addini. So wannan Ibrahim da kuke gani nan yanzu, ga muna a cikin garin Bauchi, wani bawan Allah ne ya kama mishi hayan wannan shagon fi sabilillahi. Bayan ya kama mar hayan shagon nan fi sabilillahi, kuma ya kama mar wannan hayan ɗakin fi sabilillahi. Ga wannan bawan Allah mai jan riga, kusan in ce a wurin shi ma aka karɓi shagon, saboda shi Ibrahim ya dan iya dai kasuwanci na trader haka. So yanzu dai ya samu gida, ɗaki wurin da zai kwanta, sannan kuma ya samu shago. So yanzu abin da bai samu ba gaskiya shine jari. So shi yasa ga yallaɓai shi ma, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Su ne manyan anguwan nan, sannan kuma kusan su suka yi ruwa suka yi tsaki ganin wannan abubuwan sun tabbata. Sannan kuma in Ibrahim ya zauna a nan, akwai kuma makarantu wajen guda uku wanda zai na zuwa yana ɗan samu, yana ɗan ƙara karatu. So shi yasa muke so mu yi amfani da wannan dama mu nemi taimako ga shi Ibrahim, mu roƙi 'yan uwa a taimaka mishi. In za mu samu mutum guda ɗaya wanda zai ɗan taimaka mishi da jari wanda zai sa a cikin nan wurin. Idan kuma ma ba mu samu mutum guda ɗaya ba, in ma mutane ne za mu samu, wani ya ba da wani abu, wani ya ba da wani abu, saboda mu wannan da'awa ba wata ƙungiya muke da shi wanda take taimaka mana ba. So in wani abu ya faru irin wannan, sai dai mu nemi taimako a wurin 'yan uwa musulmai. So kuma za mu saka lambar wayar shi Ibrahim a cikin wannan bidiyo insha Allahu, wanda yake so ya kira shi ya taimaka mishi, da kuma account number na bankin nashi. So ban san yallaɓai ko za ka ɗan ƙara cewa wani abu ba.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda malam ya yi bayani, lallai wannan aiki ne ba ƙaramin aiki ba ga wadda Allah ya nufe shi da alkhairai masu yawa. Kuma alhamdulillah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum ɗaya ya shirya a sanadiyanka ya fi alkhairi a baka jajjayen raƙuma. To wannan muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan wannan aiki na alkhairi da suke yi, kuma aiki ne na annabawa. Allah ya tabbatar da digadiganmu gaba ɗaya a cikin wannan addini mai albarka. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da. So yanzu Malam Ibrahim, za mu saka account number ka, za mu saka lambar wayanka. 'Yan uwa musulmai, in muka samu 'yan uwa musulmai, duk wanda yake so ya taimaka maka zai kira ka a waya.